Gari ya waye.
To masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a sashen Gari Ya Waye. Muna muku lale da marhaban da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. A cikin jerin shirye-shiryenmu na wannan rana akwai shirin nan na zamantakewa da kuma wasu shirye-shiryen da za su zo muku akan akwatunan talabijin ɗinku, da fatan za ku kasance tare da mu. Kuma kar ku manta, wannan shirin da zai zo muku kamfanin Airtel ne suka ɗauki nauyin kawo muku, sannan kuma ku buɗe garaɓasar wato asusun Smart Cash. Da fatan dai Lafiya ƙalau.
An tashi lafiya Hawa? Ya gida?
Masha Allah.
Za ku yi amfani da shi wannan tsari na Smart Cash domin samun damammaki da suke da ɗimbin riba. Zan iya cewa kar ka manta, in ka saka kati kana da riɓawa da za a yi maka sau biyu, sannan kuma idan ka siyi data ko wani abu tana da sauƙi. Misali, za ka iya siyan kamar 2 gig a ɗan kuɗi ƙalilan, 3 gig da dai sauransu.
Da dai sauransu.
Kuɗaɗe ne da za ka iya in ka siyi data za a baka wani tagomashi, kuma duk abin da ka yi na mu'amala a ƙarshen rana za ka iya samun wajen tagomashin kusan ₦1,000 kyauta daga irin mu'amalolin da ka yi amfani da su na harkar Smart Cash. Masu kallo, yanayin da ake ciki a ƙasa akwai matsi, kuma kullum muna magana a kai. To amma akwai abubuwa da suka wakana musamman a watan da ya gabata wanda suka taɓa zukatan mutane, Hawa.
Na'am.
Ina ganin abu biyu zuwa uku. Akwai matar da, ko kuma ce wani magidanci da ya tashi yana kuka a makabarta bayan abin da yarsa yake maganar cewa yunwa ce ta kashe wannan ya.
Ƙwarai kuwa.
Akwai wasu mata da su ma suka fito suna kukan yadda wata mata a garin saboda yunwa aka ce mata aka saka gishiri a abinci, a ruwa aka dafa aka ba wa mutanen da suke jin yunwa za su ita ma aka ce yaran ko sun rasa ransu.
Suka yi zanga-zanga. Na'am. Suna ɗan raguwa.
Baya ga nan akwai abubuwa da yawa waɗanda za ka ga suke nuna maka halin ha'ula'i da mutane suke ciki. Abu ne na a tausaya, amma babban tashin hankalin, abin da ya fi ɗaukar hankali na shine yanayin da ake ciki da wasu magidantan idan suka ji matsi suke guduwa su bar mata da yara.
Sosai. Iyalansu.
So ban sani ba, tashin hankali kake ciki na rashin yadda za ka yi da matarka ko 'ya'yanka saboda baka da abin da za ka kawo masa. Ka je ka bincika, wallahi lazim ko yanzu ko yau da zan fito, fitowa ta wani sai da ya tambaye ni. So idan ka ce za ka gudu ka bar su, in ka tafi can ina za ka samu kwanciyar hankali? Na farko gara a nan kana ganin su, in ma sun ci in ba su ci ba kana gani. To idan ka gudu ka tafi can, tashin hankalin biyu, kai can baka da yaƙinin samu, sannan ka ƙara nesanta kanka da su, wani irin hali suke ciki, ka ƙara wa kanka damuwa biyu.
Kana ganin su, kana ganin irin rayuwar da suke yi.
So ina ganin zaɓin guduwa a bar iyali kwata-kwata ba zaɓi ba ne, abu ne wanda ke ƙara jefa ita uwar cikin wani tashin hankali, ƙarin ninkin ba ninkin abin da take ciki idan kana nan.
Kuma ka gani a wannan yanayin da muke ciki na tsadar rayuwa da kuma ake rasa rayuka, wasu sukan jikkata akan abubuwan da ya shafi a samu ma a ci abinci. Wayanda suke guduwa suke barin iyalansu, musamman ma tunda dai nauyi da komai na cikin gida yana kan iyalan, yana kan shi namijin ne. Amma duba su fa ba su shiga wannan halin ba. Wata Allah, wani Allah, wala Allah zaka ga ɗan ba ɗaya ba ne ba, 'ya'yan ba biyu ba ne ba, ga su nan dai da yawa dai. Amma idan kai ka fita suna ganin kama a cikin gidan ma zai ɗan rage musu raɗaɗin wani abubuwa da kuma rashin jin yunwa a ƙasa.
Abin da ya kamata mutane su gane shine tabbas adadin masu zuwa su roƙe ka su nemi taimako ya ƙaru. Aƙalla idan kai ma kana cikin wani yanayi, ka faɗi kalma mai sanyi ma wani abu ne.
Ko da baka ɗauka ka bayar ba.
Eh, saboda za ka yi mamaki ka ga mutum kamar yana cikin rufin asiri, ka ga mutum wanda yake bai da alamun rashi ya tunkare ka ya zo na abin nan.
Ko aka gan shi a cikin babban gida.
Ya kamata a ce mun ƙara wani button na jin tausayin da muke da shi na junanmu. Ɗan kaɗan komai ƙanƙanta ɗauki ka ba mutum, amma kar ya zama tikitin bara ga wanda yake da hali.
Sosai.
Amma gaskiya Mutane suna cikin wani damuwa kuma akwai wani abin da ba ma lalle zai faɗu ba saboda yanayin da hadda matan aure suke fita wajen yin wasu abubuwan da suka saba ƙa'idoji domin rufawa kawunansu asiri.
Wanda bai kamata ba,
Abu ne wanda ke idan ba mu tsaya ba a matsayinmu na al'umma mun taimaki juna, wata fitina ce za ta sake bujirowa.
Sosai.
Taimako da tausayi shine kaɗai abin da zai shige mana gaba wajen kawo mana sauƙi, wajen kuma ganin cewa mun gujewa aiwatar da wasu abubuwan da ƙila za su sake bujiro mana da wata fitinar da ake gudu.
Gaskiya Muhammadu, abubuwan daidai yawa har ka sa jiki na yi sanyi, duk da dai cewa a cikin yanayin muke ciki a koda yaushe kuma muna neman sauƙi da hanyar da Allah zai kawo mana mafita. Allah dai ya sa mu dace.
Amin summa amin hawa.
Masu kallo, bari mu je zango na farko a cikin jerin shirye-shiryen nan, ga shirin nan na zaman.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa da ku a wannan safiya, da fatan mun tashi lafiya. Kamar kullum a daidai wannan karo in kuka gan mu batun zamantakewa ne a daidai wannan rana. Allah ya sa mun karɓi bakoncin Almustapha Haji Sufi daga jihar Bauchi bayan kamar shekaru 1.5 ko in ce 2 da suka shuɗe. Za mu tattauna akan matsalolin da muke ciki a daidai wannan lokaci a wannan ƙasa, ba a yankin nan ba, a ƙasa baki ɗaya. Almustapha Haji Sufi, barkanmu da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malama Aisha Lau.
Hasken matasan Arewa ko?
Kuma me kika faɗa dai ni yanzu? Ai ban da baki.
Inda sabo an saba.
Eh, an saba amma an manta fa. Shekara 2 ba yau ba ne ba fa.
Allah an ɗan kwana biyu gaskiya.
Gaskiya an dan daɗe fa.
Ya iyali?
Dan lokacin ina gani an ce tun ban da kiba ma.
A haba, yanzu ka yi ƙiba?
Allah.
To ai ku da ke ba kwa jin gari.
To sun ce yanzu an dan huru. A'a, ba da baya jan gari, sai dai noni ya fi noni.
A haba. To Allah ya sa mu dace.
Allahumma amin.
Haji Sufi, ya hanya yau da safe ka iso?
Alhamdulillah, to hanya dai gaskiya lafiya kalau, illa dai yanayin rayuwa za ki ga akwai ɗan sauƙi na zirga-zirgar abin hawa sabila da yanayin rayuwar da ake ciki, hauhawan farashi, tsadar rayuwa, ana ta abin da za a ci ne ba wai zuwa ziyara ba. Ta yiwu yau a misali in za ka je waje ka ba da 10,000, idan za ka iya tura wa mutumin 5,000, kai ka zauna a gida ka kashe biyar ɗin, to ya ma fi amfani. Yawa sai abin da ya zama dole ne yanzu za a je shi.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu kin ga kamar nan da akwai arewa a Bauchi, da ina tsama can zan zauna, sai dai a program din a turo shi nan, in ya so a tura duk inda za a iya sakewa.
Gaskiya ba aka zo Kano.
To amma dai alhamdulillah, shukran lafahar, a yi haƙuri, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Dukkanin tsanani in Allah da akwai sauƙi.
Yana da sauƙi.
Kuma ita rayuwa hasiban nasu an yi turaku. Qur'ani Allah subhanahu wataala ce duk tsanani ai dan kun yi imani dole sai an jarabce ku.
Jarabe ku sosai.
To yayin da aka jarabci al'umma a nan ake gane ƙarfin imaninsu da rauninsu. A lokacin kuma ake iya gane wata ni'ima da hala a baya ake tare da ita.
Ƙwarai, ba za a san me aka manta ba.
Yawa eh, kin ga da dama ana cikin ni'ima, amma a kullu yaumin zaki ji an ce, a misali idan sallah ta sai ki ji an ce kai raguna sun yi tsada, shanu sun yi tsada, amma fa ba shi zai hana a saya ba.
Bana kaza ana isa.
Kuma duk shekara sai an yi wannan maganan tsadan. To amma a kullu yaumin kuma ana iya yankawa din. To wani hali ne wanda ake ciki, mu zama masu takawa, mu zama masu kwatanta gaskiya, kuma mu zama a rayuwarmu a kullum muna hangen na ƙasa. Wadatar zuci ita ne wadata, ba tarin arziki ba.
Haji Sufi, kana ga mun ɗauki hanyar da za ta ɓulle?
Na'am.
A layi halin kamar yadda ka faɗa a maganganunka, eh, komai yayi tsanani zai yi zafi, kaza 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 da dai sauransu.
Na'am. Zai sauƙi. Na'am.
Amma na shin kana ga ƙasar ta ɗauki ɓarayin da sauƙin zai iya samuwa nan gaba?
To.
Ko kuma dai dubin haka haka ake ta tafiya har yanzu, watakila za a iya cewa duk da kai ba economist ba ne, amma za a iya hasashen wahalan tafi haka, ko kuma dai mu sauƙi muke nema a wajen Allah.
To alhamdulillah, gaskiya yanayin rayuwa dole sai an canja. Yayin da duk rayuwa ta canja dole mutane su canja. Zamani yakan zo da yanayin ɗabi'an al'umman zamanin. Yayin da suka ɗauki karatun ƙarya to za su tafi a ƙaryan ne. Yayin da aka ɗauki gaskiya sai a sassauƙa rayuwa. A misali magidanci, a gidanka an saba ana iya cin nama a sati sau biyu sau uku. Yanzu da kyar za ka iya samowa ƙoyi, kin ga an yi ƙasa kenan. To wani ƙoyin kuma ƙoyin yake ci ya gagarin sai ya koma neman awara.
Dama ɗan Bauchi ƙoyi yake cewa.
Yawa awara ma ta gagara hal sai ya koma kan taliya. Haka haka ƙasa ƙasa har a koma kan ƙarago.
Kai Haji Sufi, kai kai Haji Sufi.
Daidai ruwa da dai tsaki. Idan ka ɗauko mutumin, idan ka yi miƙa da tafi ƙarfin wuyar kanka za ka wahala. To rayuwar nan kawai yanda ka ganta wallahi a bita. Duk mutumin da ya ce ya ji daɗi a baya yanzu ma sai ya ji daɗi, to wallahi ya ɗauko ƙaryan da tafi ƙarfinsa.
Mu fuskanci harkar magidanta.
Na'am.
Da kai kullum ina wani lokacin ka zo ina ɗan taɓo kan yi amfani da kai. Iyalin guda uku ake da shi.
Alhamdulillah, shukur Allah fara. Na'am.
Gida daban-daban suke?
Mata na an haɗa su a waje ɗaya. Ba ni da sha'awar raba mata gida daban-daban, sabila da ɗawainiyan da za ka yi wa mata biyu a gida ɗaya, yayin da ka raba su ɗaya ko ita kaɗai za ta cinye wannan ɗawainiyar.
Ya fi wahala. Kai jarumi ne watakila a wannan.
Muna haƙuri da juna, kuma ina gaya musu gaskiya komai ɗacinta.
To Allah ya sa. Gaskiya ne, shine kawai ina ga shine sirrin. Yaya ya kamata iyayenmu mata su fuskanci wannan yanayi?
To wallahi na
Tunda su halaye halin wasu a zaune suke kawo musu ake.
na
Kuma ana cewa wai wasu ba sa fuskantar, maza suna ga suna ta korafi wai wasu ba sa fuskantar halin da matan ba mu gama ganewa cewa rayuwar fa ta canza ba.
na
So ta ina mace ya kamata, me ya kamata iyayenmu mata da suke ganin mu a daidai wannan lokaci su sani, kuma wane irin tanadi ya kamata su yi, ta yaya ya kamata su zauna da magidan da mazajen su a gida ganin sun fuskanci wannan lokacin da yanayi da lokacin da ake ciki?
To alhamdulillah, gaskiya yanayin rayuwar da ta zo dole ne ka zauna da iyalanka. A misali matarka ɗaya, matanka biyu, ko nawa ne dai dole ku zauna da su. In kun zauna da su magana sai ta gaskiya, ai ba ni ƙarya, aure fa aka yi ba zaman ƙarya ba. Bayan Allah ga halin da ake ciki.
Mitin za a kira?
A mitin za a kira, mitin na musamman kai da iyalanka, ai ba abin kunya ba ne. Aka kira a duniya ma ballantana kai da iyalanka a gidanka ba wanda ya sani.
Gaskiya.
Yawa wance zo, wance zo, ku zo mu haɗu. To me ake ciki mai gida? Bayan an yi addu'a na buɗe taron, sai ka ce musu ga topic ɗin da za mu tattauna yau a kansa.
Gaskiya yana da kyau.
Me yake faruwa? To kun ga da ta yiwu ana sayan abin da in aka ƙara shi komai yakan tashi, shine man fetur. Ana sayan sa da 200 a misali da 50. To rana ɗaya ya koma 500. To duk lokacin da aka ce an ƙara masa kuɗi, to fa duk abin da aka sani na amfani sai ya tashi.
Hatta tsintsiya, har tsintsiya za ta iya tashi.
Ya ku iyalaina, ya ku ‘ya'yana, ya ku matana, ina mafita? To fa mu sani samun mu kuma bai ƙaru ba. Amma idan da muna sayan buhun shinkafa a misali 20,000 ne, albarkacin ƙara wannan fetur yanzu zai iya koma 30,000, 35,000.
40.
Albashi na ni ma'aikaci ne ta yi 50,000 ne bai ƙaru ba. Ina mafita?
Buhun shinkafa ɗaya.
Buhun shinkafa ya ƙaru, kuɗin man gyaɗa ya ƙaru, kuɗin magi suwaye ya ƙaru, hatta tumatir, tattasai, attaruhu, albasa wannan in kana sayan da na 500 ne a rana, to yanzu ya koma 750 koma 1,000.
Tumatir. Wallahi duka kayan gwari ya ishe ka miya.
Ina mafita? Baiwar Allah, me mafita?
Ba mu shawarar ki ko?
Ba wani boye-boye, kowace ta fito ta faɗi ra'ayinta. A to ni ra'ayina gaskiyar magana, in mai gida da a ɗan sati kana ɗan kawo mana kaji haka, in ka ɗan fita in aka ɗan samo, to yanzu ina gani mu ɗan rage kajin sai a ɗan koma da in aka ɗan samu ko da ɗan balangu a sati ko da ɗan sau ɗaya ko ɗan naman miya biyu uku a rage a samu sassauci. Sabila da dole dai mu ci, tunda ɗan adam dole zai ci kuma dole zai sha.
Dole a ci. Dole zai ci.
To amma hanyar da aka ɗauka wancan mai tsayin sai a rage ta sai ta koma gajeruwa. Komi na rayuwa yana buƙatar tsari. Wallahi duk rayuwar da aka tsara ta akan samu sassauci. Yanzu a misali muna tafiya ina jin mutane suna faɗa, masara ana sai da ita wajen naira 800 mudu. A je a surfa ta ta zo ta zama gari yakan tashi a wajen kusan 1,000. Mudu ɗaya ba kowane gida ban zai isa mutum huɗu ma a rana.
Ba zai ba lallai ba ne.
To a misali kin ga an shiga halin laha'ula'i, kuma mai gidan zai iya fita tun safe har ƙarfe 15 rana har zuwa ƙarfe 2 bai samu ma 1,000 ba, bai samu ma 1,000 da zai saye ta ba.
Bai ma samo wannan masarar ba. 1,000 da zai sayi kwanon masara.
To ya za a yi? To gaskiyar magana ni ina shawartar al'umma mu zama masu tsari. Idan ka zama mai tsari a rayuwarka, duk babu wani sirri a duniyar nan da ya wuce ɗan adam ya zama a rayuwarsa akwai tsari. Idan rayuwarka akwai tsari, duk wani abin da zai zo to zai zo a cikin sauƙi. Dama ka riga ka tsara A and B and C. Yayin da abu ya faru, idan za ka yi plan ne wajen kashi uku, idan abu ya zo a yanda nake so alhamdulillah, idan ya zo a saɓanin yanda nake so sai a ɗauki ɓangare na biyu, in bai zo a ɓangare na biyu ba sai in ɗauki ɓangare na uku. A misali na tsara a rayuwa na ni kullum a gidana in gari yawa zan yi breakfast a misali da ɗan cincin ai da ɗan koyi da shayi, yawa in ya samu har da koyi.
Da biredi da shayi.
To sai ya zo bai samu ba, sai a koma nemo kunu da ƙarago ai da ɗan ƙosai. Idan hakan ma bai yi ba sai a koma a nemo kunu da ƙarago. Idan bai yi ba sai a koma zallan kunun.
Kunu da ƙarago?
Yes, insha Allah.
A haɗa shi a ci?
Aisha, yanda rayuwa ta tsara, ai ba
A'a, wai ai na a'a gara ma kunun, amma ai a lafiyance da likita a gefen mu da ya mana baya.
ai mafi yawanci ko shi karago ai yana gina jiki ai sosai ba, ai maganin yunwa ne.
Ba ko ba a maganar likita. Oh, oh. Ai gyaɗa ce.
A to gyaɗa ko ai maganin yunwa ce, tana da maiko. To kin ga irin wannan abubuwa wallahi sai a koma wannan. Yayin da a hankali aka samu ci gaba, a hankali aka samu ci gaba, sai a sake komawa kuma ta yi kunu da ɗan kosan, a sake komawa har a kai matsayin dankali da su kwai.
Amma to ba na so na yi magana a kai mu je. Dankali.
Dama ce.
Kuma kar ka kuskura ka taka rawar wani. In ka ga wani yayi rawa ka ce kai ma sai ka irin tasa. Allah ma bai iyo ku daidai ba. Ko yatsun mu akwai bambanci, akwai wanda ya fi wani, akwai wani guntu, akwai wani abin. To duk irin wani abubuwa na rayuwa sai mun ɗauke su.
Haji Sufi, hakan ya kai mu ga rayuwar yaki halal yaki haram a daidai wannan lokaci.
Na'am. To ya na'am.
Wani maki wani je ka mu je zuwa, a'a, mu je zuwa Haji Sufi, ai ni in ka zo kawai in na tada motar shikenan.
Ina jin ki, na'am. To yaki halal, yaki haram da ake fama da ita a yau, al'umma su suke jefa kansu a cikin bala'i. Babu yanda za a yi, Allah tun da ya halitta bai iyo mu daidai ba dama. Kai in fa ka tashi a rayuwarka a gidanku ma, kaga dama gidanku babu gate, kaga gidanku babu mai gadi, babu wani ɗan kare mai haushi da shi ma ake taimaka masa yake cin abinci. Ka tashi ka tsinci kanka kawai kai fa ƙofar gidan mahala buɗe take. To don girman Allah ka ɗauki inna lillahi, Allah bai ƙi ka ba, amma haka Allah ya so ya ganka. Da haka ka bi iyayenka yawa, ka bi su kawai a zauna lafiya, a haƙura da ƙarago da ƙosai ɗin mata ya sara.
Ba ka son ci gaba kenan?
Idan Allah iyo gidanku akwai irin wancan damar, to sai ka bi su, su ma kuma daman za ta iya karewa. Sabila da babu wani abin da yake tabbata dindindin sai ikon Allah.
Sai ikon Allah.
Wallahi akwai mutanen da sun yi kuɗin har ma ana misali da su, sun zama yau a irin yau da muke ciki a wannan rayuwa ta yau.
Abun Allah sarki.
Wallahi mutane suna neman abin da za su kai bakin salati sun rasa, irin masu halin.
Haji Sufi, bari mu je hutun rabin lokaci.
Nan.
Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci jim kaɗan ba da daɗewa ba za mu dawo mu ɗora a dakace. Masu kallo, barkamu da dawowa. Kada yanzu kika kuna kuka kuna, muna tsaka da tattaunawa da tare da Almustapha Haji Sufi daga jihar Bauchi. Kada ku manta, yau ba batun mata da miji muke ba, tsananin rayuwa da aka shiga da kuma mafita insha Allahu in aka bi mu a cikin wannan shirin za a ji kaɗan daga cikin shawarwarin da Mustapha Haji Sufi ke bayarwa a matsayinsa na mai iyali uku. Ka san wannan iyali ukun fa sake jinjina maka nake, ina jinjina maka.
Eh, aikin san tirista in ji maza sai wanda zai iya.
Eh, tirista sai wanda zai iya, sai jarumi kawai kawai filin daga za san bisa zaka tafi Haji Sufi.
Eh, to Allah dai ya sa mu dace. Eh, to Allah dai ya rufa asiri. A ɓangaren iyalai dai muna kokartawa, kuma wallahi baki sani ba. Shukran lafa, ni dai rayuwa yanzu na gaya miki, inda zaka tsara rayuwarka ba abin da zai maka da wahala.
Wasu suna ganin yawan tsari ka sauka ne daga Allah ya ce ka aure ka hayayyafa.
Na.
Allah ya ce ka gane irin dai waɗannan abubuwan da ake zuwa da yawan tsarin yakan zama kaman ka yi turanci da yawa, ka sauka ma daga koyarwan, ba na son mu shiga addini.
Na fahimta. Eh to. Na fahimta, ba haka ba ne. Ai duk rayuwar da ba ta da tsara kuma tsari za a sha wahala. Ba ma ai shi kansa addinin musulunci addini ne tsararre. Addini ne wanda in ka bi koyarwarsa ta gaskiya zaka tsira. Yayin da kuma ka ɗauko mafi yawanci, na fahimci abin da ke faɗa, akan ce ayi aihu a hayayyafa a yi waye. To Annabi sallallahu alaihi zai alfahari ne da al'umma ta gari wanda ta samu tarbiyya ta gari. Yanzu ka haifi 'ya'yanka baka san cin su ba, baka san shan su ba, wani ma hasali ɗakin da za su kwana a gidan ma babu, sai sun tafi makwabta. Ina suke kwana makwabta baka sani ba. In ka fita ba za ka dawo gida ba sai dare. Uwa ne za ta ɗawainiya gwagwarmayan ya za ta riƙe su, ba sai yi ba. An wuce wannan zamanin, ka mutu ma ba mai riƙe maka 'ya'yanka.
Haji Sufi, babu.
In kana da dukiya ne, yayin da ta kare kowa rabuwa zai da kai.
Haji Sufi, mu taɓo maganan tausayi da taimakekeniya a wannan lokacin.
To duk ba rashin tsarin ba ne. Na. Na.
Har ga Allah, duk wannan labarin da muke wasu ba su san ana yi ba.
Na.
Wataƙila dai reserve ɗinsu zai ta ƙasa, amma dai akwai kuɗin yanda ake so.
Na. Na.
Ta ina ya kamata, me ya kaga ya kamata al'umma su yi, makwabta, 'yan uwa wajen taimakekeniya dan ganin, dan ni wani labarin da na ji a ta wajen mu aka ce min har ya kuwa a jeji so take ta ƙare.
Na. Tafasa.
Saboda ahen tafasa abin da ake ci kenan. So garin kwaki ya zama wani abu, wani precious abu ne a wannan lokacin da in kana da shi mai daraja.
Mai daraja fa. Ai Allah ɗauka ƙimarsa ne ai.
Allah first class.
A'a sosai fa. Ai da in kin lura da garin kwaki da ƙarago suna daga cikin abin da aka fi rena su. Amma yau suna daga cikin abu masu daraja da kima, har fa sun fi shinkafan ma.
Ko ba man gyaɗa za a ci. Me yasa tsada?
A to yanayin rayuwa haka Allah ji al'amarinsa sai a bi nan.
To da Allah, wanne irin kira za ka yi ko kuma ta yaya kika ga al'umma ya kamata su shigo ciki wajen taimakawa junanmu, duk da kamar yadda na faɗa duk wannan abin da muke faɗa akwai fa masu shi.
To.
Akwai kuma makwabcin da watakila in ka leƙa gida biyu uku huɗu za ka ga ma ya kwana bai ci abinci ba.
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi.
Al'amarin da ake ciki a yanzu kam yana buƙatar tallafi ɗin ainu. Kuma karki tsammanin ana ganin mutum da mota da gida, babban gida, manya-manyan sutura, wallahi za ki iya shiga gidan ki ga ba abin da za a ci.
Allah haji.
Allah kuwa.
Amma akwai rufin asiri.
Eh a'a, za a gan shi, eh yawwa, amma abin da za a cin kuma babu.
Shine wannan abin da za a
To babban al'amari ni dai kirana ga al'umma shine kowa san wanda ya fi. Kuma a anguwarka dole kana zagaye da gida ta kowane ɓangare, ko da addinance gidaje 40-40 ne. To yana da kyau mutum yana taimakawa na kusa da shi, shi ma na kusa yana tausaya na gefensa. To in ana haka ta yi za a iya samun sassauci.
Babban al'amarin da ake fama da shi shine kusan yanzu nafsi nafsi ne, ta kai ta kai.
Kowa ta kai yake.
E, ba ruwanka ko makwabcinka zai mutu, wallahi ba ruwanka. To irin wannan rashin kirki, rashin tausayi da muka tsinci kawunan, wanda mu koma tarbiyyan baya. Iyayenmu na baya, yau a misali idan makwabci na da shi ba a san ma abincin da aka yi gidansa ba, yaran makwabtan za a yi zuwa a haɗu a gidanka a ci a ci.
Aka zo a haɗu.
Amma yanzu in ka shigo da abincin ma a ɓoye ne a but, ta yi ma an a mashin ɗin ne ma sai ka kori mutane ka shigo.
Haba Haji Sufi.
Wallahi tallahi, a'a, hali ne ai na inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai ka kori mutane saboda
To duk ana ciki, in ko matan ta ɗanyi alheri ma ka zo kana jin haushinta, a zo ana faɗa.
faɗa gaskiya.
To duk dai tausayawa ɗin dai, duk wanda ya tausaya ma wani Allah zai tausaya masa, duk kuma wanda ya ji kan wani Allah zai ji kansa. Babban al'amari dai shine a rayuwar nan kowa san wanda ya fi ɗin, Aisha.
Haji Sufi, a unguwanku ka taɓa zuwa ka bincika ka san maƙwabtanka ɗaya ko da ɗaya biyu ne a rana sun samu abin da suka ci?
Na'am. Na'am. To.
Ni na taɓa yi?
Na'am.
Mu yi challenging masu kallon mu.
To.
Shin ka taɓa ɗan muskuɗawa ka je kusa da kai na ɗaya ka ce yau bari in tambayi waɗannan mutanen ko bari in bincika in ji waɗannan mutanen shin sun samu sun ci abinci kuwa?
Ai na'am. To Aisha, da yake mu shukuran da lafiyar magana ce, kar ka faɗi abu duniya ta kaman ko ka yabi kanka ko wani abu. No, ni mutum ne ficacce, duk wanda yake bibiyan midiya ya san ni, musamman rediyo da dai shauransu. Kuma ni mutum ne wanda nake ɗaukan ɓangare a siyasance, ni kamar ɗan siyasa ne. Sannan kuma in ɓangaren sharhi ne ina ɗaukan wannan, kuma ni ina tare da al'umma ne, kusan gidana kullum a cikin jama'a ne. Wallahi shukuran lafara, a duk rana nakan iya samun mutanen da sun fi ƙarfin a irga, manya, yara, matasa sukan zo, almajirai ma bar ta su kawai, magidanta sun zo ne su fi ba mu abin da za mu ci kawai, ba ma kuɗi ba.
Almajirai.
Wasu kuma sun zo ne maganan jinya. To al'amarin da yake faruwa, abin da na sani, har mahaifiyata takan ce min, to kai an aifa mu wasu kai ne, amma mu ƴan uwanmu kaman ƴan Azare, kaman ma kai ba nasu ba ne.
Inuwar giginya ne kai?
Eh, nakan ce mata umma ba haka ba ne. Ita rayuwa duk inda ka tsinci kanka ka zauna lafiya kuma kai abin da zaka iya. Wallahi nakan faɗa mahaifiyana, ita takan ga irin yanayin cunkoso da ake yawan yi a gida. Ni kuma sabila da a kullu yomin in kana bibiyan rediyo ni abu sai ka ji ni kullum. Yawa, to wannan jin ko musamman ɓangaren siyasa, su kuma 'yan siyasa ana musu wani kallo ne kamar masu kuɗi. Sabila duk yau kowa ma siyasan zai koma, ɗan kasuwa ya koma siyasa, wasu malaman sun koma siyasa, sabila ana ganin kamar a nan kuɗi yake. Musamman kuma a siyasar ma in kana ɓangaren gwamnati ba ɓangaren adawa ba, to za ka ta samun challenge na a yi min test a waya, test a WhatsApp, kira wasu ma. Kuma abin babban abin da ni dai wallahi abin da na samu Allah ya sani na kan biwa al'umma shi.
Kan ala ayi hali abin da nake so mu yi shine, shin me zaka ce wa masu kallo wajen ganin sun imbibing wannan culture din na a ɗan tambaya a tuntuɓa a ji?
Na'am. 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 To abin da yake faruwa shine wasu sukan kamanta. Yanzu akwai wani wasu kamar da na sani a jihar Bauchi a misali, wallahi malamai ne na addini, sun ɗauki buhuhunan shinkafa.
A Malam Guruntum za mu iya faɗa wannan ai wannan ya raba.
Shi ɗin ma to shikenan, ya ɗauki buhuhunan shinkafa ya raba 400, ya sake raba 400, yanzu ya raba 500. Abin da ya rage a sto ɗinsa, kyakkyawan labarin da nake samu, bai wuce buhu 100 ba. A ɗarin ma zai raba guda 80, 20 ya ce zai bar iyalansa.
Allah sarki.
Kin ga ya kyautata wa na kusa. Kuma sannan duk wanda ya zo wucewa kan ce wane gashi, kana da mace, gashi, in baka da mace abin da za a baka daban da na mai mace.
Da na nesa ma. A matsaya don Allah, me tsananin halin da ake ciki?
Abin da ya tsananta halin da ake cikin rashin tausayin mu ne da rashin kyan ɗabi'ar mu.
Ba tsadar rayuwan ba ne?
Tsadar rayuwar akwai ta, amma har da rashin tausayin junanmu da kuma rashin kyautatawa junanmu. Kowa yanzu a misali Aisha, ina ke noma masara ne, ba garin da ba a noma ta. Wani garin gero ne, wani hatsi, wani masara, wani waye da shauransu. A garin da ake noma masara, a garin tafi ko ina tsada. Sabila da mi? Ai ba a ɗauko ta a mota ba, a yi mata ba, a wani kanti a kai ta ba.
Ba haka ne? So zaluncin mu ne mu.
Zalunci. Yan kasuwa akwai babban ƙalubale a gabansu.
Gaskiya ne.
Ɗan kasuwa ne zai kira Kano, yana Bauchi ko yana Gombe ko yana Yola, ya tambaya yau siga nawa ake sai da shi a kasuwa, yau nawa ake sai da shinkafa a kasuwa, yau nawa ake sai da taliya a kasuwa. Idan aka gaya masa, in ta ƙara akan farashin sai ya ƙara, kuma na jinsa bai ƙare ba.
Me yasa? Shi na wajensa bai ka ayya.
To kin ga wannan zalunci ne. Wa ya cuce ka? Dan uwanka na kusa da kai, dan kasuwa. Yanzu a misali ko kaddara an ce za a cire subsidy na man fetur, ai faɗa akai, ba a cire ba, saura wajen kwana nawa, amma a daren suka canja abin ya koma shigari 300.
Ka ba a cire ba ma abu ya hauhawa. So wato ɗabi'unmu dai za mu canza.
Kafin ka ce kwana uku ya koma 500. Wa ya zalunci wani? Ba ƴan uwanmu ba ne? Gaskiyar magana, mu ji tausayin junanmu, mu so junanmu. Tarin dukiya ma damuwa ce, ka je ka hana kanka bacci.
Dukiyar da ba a same ta hanyar halal ba ma ba za ka amfana ba. Motan ka ta tafi ta accident, gidan man ka ya ƙone, a'a banki ya rikitar da kai, haramun wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, abuwa su taru su gurmaya, ka karma rasa gane gabar ɗinka da yammanka.
Haji Sufi,
To ya kamata kar mu tsananta kanmu.
ban tari numfashinka ba.
Nan
Akwai wacce ta turo min wata tambaya shekaran jiya akan wannan tsananin rayuwan.
nan
Bari in karanto shi kamar yadda yake. Ta ce, Assalamu Anta Aisha, ni dai mai gidana wallahi yana da samu daidai daidai wa daida. Kuma mun na san a rana a bai samu wani abu ba ya samu 40,000 a rana. Amma tun da aka yi tsananin rayuwar nan sau ɗaya muke cin shinkafa, da daddare sai dai mu sha garin kwaki, kuma yana da kuɗi.
To wannan kuma shi azzalimi ne, zalunci ne mana.
Zalunci ne?
To me amfani? Ni ban ga wani amfanin dukiya fa. Ni kin gani, ni duk mutumin da yake gadin dukiya, wai kana dukiya ba za ka ce da kai da iyalanka ba, ni ban ɗauke ka ma a matsayin wani mutumin kirki ba. Ai dukiya, daɗin dukiya ka ci, ka ciyar da iyalanka, makwabtanka na kusa, wanda za ka, ai dukiyar da aka ɗauka aka biyo al'umma ita ne dukiya. Wadatan zuci shine, amma ka ta tara kuɗi malam, ka je ka mutu ka bari, in ka dara ka ƴaƴanka ne su je su taba dakala da kuɗin, in ka daran ka matanka ne ma wani zai zo ya aure ta, in ka danka ga daran ka gidan ne ma, gidan ma a zo a sai da shi a ta rikita rikita.
Gaskiya ne.
Amma ka ci, ka sha, ka sa sutura mai kyau, ka hau mota mai kyau, ka taimaki wanda ba shi da shi, wanda duk ka gani ya cancanta ka taimaka masa, ka hau kan titi irin tsofi da suke hawa keken nan sun da gona, ka tabi fi sabilillahi.
Ka ƙoshi. Ba shi wani abu. Gaskiya.
Je ka gidan mai za ka sha min 40,000, wani na 500 zai sha ma ba shi da shi, ka samu mutum 10 ka ce duk a ba su, na ba ku dan Allah, wallahi za ka samu nasara a rayuwarka.
Duk kana wannan Haji Sufi? Duk kana yi kai ma?
Wallahi shukuran lafahar Allah shine masani, amma muna kamantawa.
Bari mu je hutun rabin lokaci. Masu kallo za mu sake tafiya a karo na biyu, mun dawon Allah ya so za mu ɗora. Masu kallo barkanmu da dawowa, kada yanzu kika riska ko ka riska Almustapha Haji Sufi bakin abin magana na kan ce mun dawo daga hutu a karo na ukun Allah ya so za mu ci gaba da batun akan batun taimakekeniya da tausayi akan yanayin da ake ciki. Almustapha Haji Sufi, barkanmu da dawowa.
Allah saka da alkhairi.
Ka san ba da gangan ba ne ka shiga siyasa.
Ko
Ya maka daidai wannan position, Allah ya kai ka wata ran inda za mu je mu dama a dama da mu.
to amin insha Allah kuna nan tafi ai.
Amma me yasa baka nemi wani matsayi ba ne?
To abin da ya sa ban nemi matsayi ba da kuɗi.
Shi ma wannan ne akwai ansa.
Ba da kuɗi.
Baka da kuɗi?
Eh, ni ba mai tara su ba ne, ni in Allah bani kashewa nake. Wallahi ashe ni yanzu zaki ban miliyan 1, na rantse da Allah ba ta kai gobe ba, nake batar da ita, ba ruwana.
Me kake ci haka?
Ni fa kwanciyar hankali na in Allah ya bani in batar in kashe. Nakan rubuta sunayen da suka nemi in tallafa musu, in tura musu account din suna bacci su gani. Su washe gari sai sufi na gode. To ni wannan shine kawai damuwa na. Sabiya na san duk tarin arziki akwai mutanen da sun yi arzikin sun zama abin tausayi.
Allah sa.
To na san kawai abin da na sani a kissa da tarihi ya bani cewa duk in ka samu kana biyo mutane, Allah na jin kunyan ya kunyata wanda yake biyo jama'a.
Ka nemi wani abu. Ko ka nema bai baka ba.
Akwai Fir'auna ya ɗebi shekara wajen 1000 ko atisha bai taɓa yi ba saboda dan lafiya. Amma da dama mala'iku sukan ce Ubangiji za mu halakar da shi saboda ce ana rabbukum al'ala, ni ma Ubangiji ne, yayi wa Ubangiji tarayya a duk laifi, babu laifin da ya fi shirka.
Ubangiji ne. Babu wanda ya kai shi.
Amma duk da haka Ubangiji subhanahu wataala kan ce ku bar shi, sun zo za su halaka, ce ku bar shi. Har ma mala'ika ki tambaye sa, ya Ubangiji me yasa kake cewa mu bar Fir'auna? Sai ya ce akwai bayan Allah da yake ciyar da su. Ki gare sai Ubangiji ya bar laifin wancan tsakanin su ne, amma saboda jama'a da yake ciyar da su ko ya to wannan kyautata musu da ciyar da su da yake, to in an kashe shi kin ga za su dan samu kaman tawaya.
Saboda kyautatawa mutane. Ta waya gaskiya ne.
To sai Allah ce a bar shi saboda wannan din, sai masa talala. To Fir'auna ma kenan.
Almustapha, don Allah yaya wannan ɗinka da iyali?
Na yaya
Yaya alaƙarka da iyali? Ga masu kallon mu da suke wasu matan zaka ga suna ƙorafin irin mazajensu da suke harka irin wannan.
na
Zaka ga su ba su samu ba, ko na kusa da su ba su samu ba. Akwai masu kuɗin da zaka ga suna da kuɗin, riye suke yi ba dan Allah ba. Wasu dan a ce ai suna yi ne, wasu dan a ce ai yau Almustapha Haji Sufi buhun shinkafa biyu ya raba a unguwan nan ko biyar, amma iyali ko ƴan uwa na kusa da shi. Ɗazu ka yi maganan kai ɗan Azare ne, amma a cikin Bauchi kake hidimomin ka ƴan Bauchi. Yaya akwai mutane masu kallon mu a daidai wannan lokaci wanda suke da irin wannan ɗabi'u da dama.
na
Kuma na sha ji an ce kyauta ko ne kamar babu ne ko assistant ka kaiwa a ce kanwarka babu kyautar da tafi ka bayar a da kusa da kai.
to gaskiyar magana ni mafi yawanci yanzu a misali kamar azumin nan da ya wuce, Allah da ikonsa akwai buhunan shinkafa a matsayin talaka na bayan da shi na ba da a misali 20, amma kowace mata na a cikinsu na ba ta sunayen ta kawo min adadin mutum kaza, ga kaza ta ba su.
Ba maybe a karan kanka ba. Okay.
Ke ma Zubaida gashi, ke ma Aisha gashi, kawo mutane kaza ki raba musu kaza, shinkafa da siga mata ya sara a matsayin wanda bani da shi.
Ba a bata buhun shinkafa kowa a bata nata ba?
Ni kuma akan sassa su a buɗin mota sai mu fita mu kai anguwanmu, musamman inda na taso akwai wani anguwa Ƙofar Idi inda muka fi zama.
Sai ki kai kurin.
To wallahi mafi yawanci ma harokin sukan ce mun gwamnan Bakaro, saboda ni duk abin da na samu can nake tafiya, saboda nan na rayu.
Allah sarki.
Tunda aka haife ni Azare, a nan Bauchi na girma, kuma a nan anguwan na girma. Ni duk duniya ba da inda nake alfahari da shi irin nan. Duk abin da na samu ina nan, duk inda ina lafiya ina nan.
So kana shigo da iyalinka?
Dole shigo da su, su ma kuma kansu su kawo sunan dangin su wanda za su ba su, ga kaza su ba su. Su da kansu suke gaya mun, so ga kaza, ce to ku ba su kaza, ga siga, ga siga, shinkafa, ga gero, ga waye. Kamar a sallar layya, shukuran lafar mun dan samu an dan yanka, kamar yanka da muka mun yanka saniya.
Bas. Idan wasu suna kallon mu a daidai wannan lokaci, wani koke za ka musu?
To a matakin ƙasa, mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu, na san ƙoƙarin da yayi yanzu wanda ya ɗauki abinci ya ce za a raba wa jihohi tallafi.
Palliatives.
Wannan ƙoƙari ne, amma Allah sa ya shiga hannun wanda ya dace. A matakan gwamnatoci su ma suna ta ƙoƙari, kamar su Gombe na gani gwamnan yana raba, kamar Bauchi mai girma Alhaji Muhammad Auwal Jatau mataimakin gwamna, shi gwamna da sarakunan jihar Bauchi ya danka musu kwamiti din su jagoranci yadda za a kasafta kuɗin, har gwamnan Bauchi ya ƙara biliyan 2 akan kuɗin da gwamnatin tarayya ta bar domin a samu sassauci. Amma ni a tunanina fa an riga an bar wajen tun ranar sallama. Ai tun da aka cire wannan tallafin duk aka shiga bala'i.
To a wahalan a nan yake.
A yin a nan take, in aka mai da tallafin ta yi a samu sassauci. Yanzu a misali man fetur ɗin 600 ya koma 300 mana, ai halattu, ai abin da ya fi kenan, za a samu sassauci.
To yanzu
Amma duk wani ka abin nan ka ɗauki 500 ka tura mutum 8,000 a akawun ɗinsa a nan, ba abin da zai musu wallahi.
ba shi da amfani.
Motan ki in tana shan man 15,000 ne da yanzu kin koma shan 30,000. Ya za a yi a mai da man ya ɗan ragu daga 600 ya koma 300 a samu sassauci. Duk duniyar Najeriya ba abin da yake ɗaga hankalin ɗan Najeriya kamar ƙara kuɗin man fetur.
Babu shi.
Sannan sai na biyu, in an ƙara ma'aikata albashi. Wakenan abu biyu duk lokacin da aka yi su to komi yakan tashi, komi yakan zama damuwa.
Kana ga akwai rawar da matashi zai taka a nan?
To rawar da matashi zai taka shine dai kare zama yana zagin shugabannin. Kawai yana musu addu'a Allah shirye su, kuma Allah ya nuna musu gaskiya ya ba su ikon binta.
A'a, duk da haka?
Kuma sannan shi ma matashi shi ya kai kansa. A baya tayi tayi an babba shawari, ku yi ƙoƙari ku zaɓi masu son ku, ku zaɓi masu tausayin ku, ku zaɓi wanda ake ganin in an zaɓe su tayi za su iya muku alkhairi. Amma sai kuka biyo taliya da ɗan zani in mata ne har ma wawa suke har a to irin wannan shekar ya baro kin ci abincin ki tun ranar kafin a yi zaɓe abincin ya ƙare.
To yanzu ke kika sa kanki da kike ciki ke.
Wallahi ke kika sa? Wallahi tallahi mafi yawanci wata ku fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum san Qur'ani.
To yanzu ya mutane za su gyara ɗabi'unsu tsaya ya ta yanzu ina za mu gyara, in muna za mu iya gyarawa ko da ɗaya ka gyara daga ɗaya muka gyara a cikin abubuwan.
Mafi yawanci al'umma su suke jefa kansu a masifa. To in ana so a gyara, Haji Sufi a misali ya san abin da yake mara kyau ya gyara kuma ya tausaya wa na ƙasansa.
Gaskiya.
Wanda yake sama na ya san abin da yake mara kyau shi ma ya gyara kuma ya tausaya. Kuma mu gyara tsakaninmu da Ubangijinmu. Duk lokacin da muka gyara tsakaninmu da mahaliccinmu ana sa ran za a iya samun sassauci. Sabila zamanin Sayyidina Umar an zo masa aka ce ya Umaru, ya Amirul Muminin, yunwa ta yi yawa, ya ce aje a yi istighfari. An zo da buƙatar aihuwa, ya Amirul Muminin, ya ce aje a yi istighfari. An zo da buƙatar ruwa, ya ce aje a yi istighfari. Ruwan ma ana yi ne? Ha?
Wallahi bana ba a yi ba.
Yanzu haka ina zuwa wallahi ta'ala ina roƙon ruwa.
To me yasa ne bana ma ba a yi ruwan ba?
A to musibunmu, fitintununmu, rashin son junanmu, bala'o'i, kowa yake halal yake haram, sai na yi arziki sai na fi wane sai
A'a, ai to dole ne yanzu neman arziki Hajji Sufi, ana yanayin da ake ciki.
to ai arzikin ba haba haba Aisha. Yanzu ka je ka yanke hannun mutum, ka yanke sassan jikin mutum, ka je ka yi wani tsafe tsafen ka, taya za ka yi arzikin? Ina arzikin yake? Waken sun je sun buɗe waken su gurabe na luwaɗi, saɓan Allah wanda lokacin annabi Luɗi ya irin wani aka hallakar da al'umma, waken su tauye mudu, ka je ka ɗauki abu mai kyau ka sa a ƙasa, mai duk irin wannan musibar.
Shi aka. Wallahi ka famfare.
A'a, kai ɗan kasuwa kana kira daga wani gari kana jin abu ya tashi, in bai tashi ba ka ƙara, in ya tashi kai kana murna, baka tausayin makwabcinka.
Wato ta ko.
Duk irin ba shi ba ne masifa.
Gaskiya.
Mu tausaya junan mu mana. Da idan aka yi ruwa daga Najeriya wallahi har Sudan ana yi wallahi.
Allah bai ɗaya ake yi?
Amma yanzu na rantse miki Allah, daga nan Kano in ka tashi kafin ka je Wudil wajen ba ruwa.
Wane ko nan ko hoto ba za ka fitar.
Ha, to me ya kawo haka? Halayyar mu, ɗabi'ar mu ba ta da kyau. Mutane sai surutu, sai surutu. Duk wani abin da ya shafi ambatan Allah ba sa yi, addu'ar ma ba a yi.
Babu shi.
Da ne akan dan taro istighfar nan za su taka, su ma sai sun ji tsoron Allah.
To in haka ne malamai za su iya taka rawa a kenan. To me ya kamata su ma ba sa ji?
A su ma sai sun ji tsoron Allah, ba na ce ba sa ji ba. Su ma da dama daga cikin sai sun gyara ɗabi'unsu, sun gyara halayensu. Ai in kika lura wajen su malaman akwai na Allah da dama, akwai wanda kuma sun kauce hanya.
Akwai wanda kuma asu ko su ma burin rayuwarsu kawai in buƙatar za ta biya shikenan.
Me za su samu a aljihunsu?
To idan irin wannan dai sai an kowa dai ya san abin da yake mara kyau ya gyara, ya san abin da zai mai kyau kuma ya taimaki al'umma. Kuma kar ka ɗauki buƙatar ƙashin kanka ita ne in ta biya ma kowa ya rasa. A'a, ka ɗauka yayin da al'umma suka wadata, al'umma suka samu sassauci, al'umma suka ji daɗi, to in kai wannan shine ka taimaki rayuwar anguwanku kuma ka taimaka. In burinka ƴaƴanka ne, in ka ba su tarbiyya baka san da su suke makaranta ba, in ka fita baka san da su suke yawo ba, ko a masallaci za su iya haɗuwa da ɓata gari.
Sosai.
Jama'a, sai mun so junanmu, mu tsarkake rayuwar mu, tsarkake zukatanmu, mu ji tsoron Allah, mu sanya kwaɗayin kai, kishin ƙasar ma ba mu da shi.
Ai wannan ma wani maudu'i ne mai zaman kansa. Haji Sufi, na gode da lokacinka.
Allah saka miki alheri.
Amin ya wallahi ka taya ni da addu'a, har yanzu abu ya mun kasa fashi, ta kasa fashewa.
Ya udubu. A'a, za ta fashe.
Allah.
Muna sa ran insha Allah dai nan ba daɗewa ba dai ya kamata ko kyautan kujeran kwamishina a muke insha Allah.
Ku ne malamai. Ni Shatu masu kallo duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri.
Insha
Ina matuƙar godiya wa baƙina, baƙona Almustafa Haji Sufi daga jihar Bauchi. Allah ya sa waɗanda aka yi domin mu mun ji, Allah ya ba mu ikon gyara zukatanmu. A sha lawal Umar sunana, sai wani makon Allah ya so, ku ni lafiya.
Allah.
To masu kallo, barkanmu da shigowa filinmu na mushakata. Ga kuma mawaƙinmu na ya shigo kuma ya shirya tsaf domin ya nishaɗantar da mu da waƙoƙin da ya shigo mana da su a daidai wannan lokacin. Na gama ba shi kaɗai ba ne ba. Barka da shigowa.
Barka da aiki.
Nazir
H mai atamfa.
HB Atamfa, barka da shigowa.
Yawa.
Hajiya sannu, ina kwana? Ina gajiya, ya sunan?
Kin tashi lafiya? Fatima Sunusi Muhammad.
To masha Allah Fatima. Yanzu bari in baki satar ansa kafin ku fara mana waƙa ta farko.
Mhm.
Ki mishi bulala. To mai atamfa, wacce ce waƙa ta farko?
A baby.
Baby.
Mm.
To bari mu ji saƙon ga bismillah, ga ka ga masu kallo.
Baby, haba baby,
Baby. Ah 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 baby. Ah.
ah,
Ga gidana, ga kuɗina.
baby, baby.
Mai kike so faɗa min na baki kyauta ta soyayya.
Na ji daɗi, zan ta faɗi.
Baby. Baby.
Na amince ka zo don ka bani kyauta ta soyayya. Baby, baby.
Iya asalina dan ke aka yi na duba. Kyautatawa gare ki ba zan bari ba. Tun da ƙauna ita ke sa yau maraba. Zan ji daɗi idan kika min kyauta ta soyayya. Ah, ah, baby.
Gaskiyar so shi baya jure zamba, bai da siffar da zai sa waɗansu gaba. Na da tasiri a zuciya ko ban faɗi ba. Shi ya kama ni ya mamaye dukan jikina a soyayya. Baby, baby.
Eh, na zamanto mai baragun kikin ga kama ni.
Na amince ba jira zo gidanmu ɗauke ni.
Addu'a ce za ta kawo cikon mafarkaina.
Ba dalilin da zai sa na barka mai suna.
Ga masauki ga ke zana bai wata barma.
Zan yi kauɗi irin wanda sun ka dace a soyayya. Madara na, kankana na, zuma na, daɗi na, agwaluma na, shauƙi na, marmari na, tangaɗi na, baby na, sweetie
Baby. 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 Way oh baby. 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 Way oh baby.
Zuba a kanki na soyayya. Ah baby, ah baby.
To, ai da kace tsuntsuwan nan, na ɗauka fiffige za ka yi ka tashi. Wato irin wannan su agwaluma, su zaki zaki, su waye waye.
Eh mana, ai duk cikin soyayya ne.
duk a cikin soyayya ne. To masha Allah. Yanzu dai waƙa ta biyu. Wacce ce waƙa dai? Yanzu dai mun ji baby da su tsuntsuwa da su waye.
Yanzu sai za na ji daɗi.
Za a ji daɗi gabaki ɗaya.
A in ta zama mata a guri na fa na ce.
Au, bata zama ɗin ba tukuna, za ta zama nan gaba.
Yawa. Eh, in ta zama tukunna sai in ji daɗin.
To masha Allah.
Yawa.
Ga ka ga masu kallo. Bismillah.
Za na ji daɗi. Ah.
Ni ma za na ji daɗi. Ah.
Eh, na san za na ji daɗi in kika zama mata a gidana. Na yi wa mazaje rata in kika zama uwar 'ya'yana.
Ni ma za na ji daɗi in ka zama miji a gurina. Zan yi wa mata rata in ka zama uban 'ya'yana.
Eh, a kanki ne na fara tunin ya zana yi. Da nauyin sanki a zuciya barci ba na yi. So mai ƙaunar ka hakan bai sanyo laulayi. Daga so ya kai so tabbasa aure za a yi. Ni da ke ba canzin ra'ayi. Ko za na mace san ba zan bar ki ba. Oh, eh, eh, ah.
Lokacin ka ne yanzu za na kira ka baby. Tun daga zuciya har idanu ka zama madubi. Ka zama malami na a soyayya kai zambi. Labaran kashi zan rubuta babi babi. Tun da kai ne zaɓi. Ka zan fitila a cikin maza na duba.
Eh, rai ya naɗe miki sanda kike mini alkhairi ne. Duk nasara ta ake ce kika zamo jigo ne.
Kulawar da kake ban dangi na shaida ne. Masu yi mana sada bar su sai ta yi taki ne.
Ah, kin zamo cikon buri.
Ladabi da biyayya ba zan gaza yi ma ba.
Eh, kyautata miki nima ba zan bar shi ba.
Bacin ranka samsam ba zan so shi ba.
San ki yayi nisan da ba zai bar ni ba.
Kishin ka nake wata ka bi ka ba zan bar ta ba. Ni da kai matuƙa raba.
Ni da ke mutuka raba. Oh, eh. Eh, na san zana ji daɗi in kika zama mata a gidana. Na yi wa mazaje rata in kika zama uwar 'ya'yana.
Ni ma za na ji daɗi in ka zama miji a gurina. Zan yi wa mata rata in ka zama uban 'ya'yana.
Masha Allah, mai atamfa, na gaishe da wannan waƙar taka baby da kuma soyayya. Bismillah, zo in ji wace ce wannan bebin da aka koɗa ta a cikin wannan waƙar. Gaskiya wannan waƙoƙin gabaki ɗaya sun yi daɗi. Amma yanzu bari mu fara da ita waƙar kafin in san ma waye mai atamfa. Ita wannan waƙa ta farko da ka mana, waƙar baby.
Eh.
Ka san an hauta a kan manhajar TikTok.
Eh, sosai. Eh.
Sannan akwai wani guri da aka cire, aka yi ta juyawa, aka yi ta juyawa.
Ana yawan hawan shi ba?
Eh, aka yi ta ana yawan hawansa. To shi ainihin waƙar me yasa kama yi waƙa? Duk da dai na san kalamai ne na soyayya, amma na ji kalaman ne ba irin na waƙoƙi da muka saba ji ba.
A gaskiya wannan waƙan na samu sharhi da yawa a kanta, saboda ni a yanda nake waƙoƙi na gaskiya ta sha bamban da yawa da wasu waƙoƙi da nake yi.
Ita wannan waƙa
Dalili kuma shine Lokacin da na rera wannan waƙar, kamar ina cikin moto ne ma ina tafiya, sai na ji irin tone ɗin ya zo min haka, ga kuɗi, ga baby, ga waye. Sai na je studio kawai sai na shigo da wani abu daban. Irin su kankana, agwaluma, ai shauƙi, tangaɗi, yawwa, duk babu masu ba a ma yi.
Eh, abin da dai aka manta babu su a yanzu, eh.
Yawwa, sai na furta su a waƙar soyayya, sai na sai ɗan yi ta haka kamar da na ɗan sake waƙar haka, na ɗan yanki gurin, sai na saka a TikTok.
Eh. Eh. Eh, kuma ka san irin wannan su abubuwan da kai, su kankana, su agwaluma, su rake, su waye, zaka ga ai a waƙoƙin soyayya irin na gaɗan nan, irin na ƙauyuka aka fi amfani da kalaman.
Eh. Yawwa, dai ana samun irin wannan abubuwan ba, yawwa. To amma ni kuma da ni waƙan sai jama'a sai zama sharhi har an su ba za su nemi wani, na ga to abu ne wanda eh da wani manufa daban.
Eh. Aka ɗauke shi dai da wani manufa.
Sai na ga abu ne wanda ya zama na soyayya, dan na faɗa wa budurwata kankana, agwaluma, ai ina kamar duk nishaɗi ne.
Mm. Mm. Mm.
Tunda ni a gindin na san soyayya, kamar ɗan shekara 50 ko shekara 60 da 'yan shekara 60, shi dole sun zama 'yan shekara 12 tukunna ba za su more soyayya.
Mm. Mm. Idan na fahimce ka, wannan duk kalaman da ka yi ko kuma kiraye-kirayen da ka yi wa a ita bebin taka a cikin wannan waƙa, ka yi ka kira ta dai da duk abin da in aka sha za a ji daɗi.
Eh. Eh. To ai ki ringa gyara bebin su da ni ina da wata bebe.
Ok, ita ba bebin ma kenan kawai kirkira ka.
Ai kawai masoya aka tura ma. Na yi ne saboda masoya su je su ƙara samun wasu abu da za su ƙara riƙe zuciyoyin masoyansu.
Eh.
Kin gane? Ba wai na yi na tura ma wata baby, wata baby zan tura wa.
Eh, wato da kace ita wannan waƙar da ka yi a kana cikin mota ne ta zo kanka ka yi ta.
Eh.
Shin ya sha bamban kuma da waƙoƙin da ka yi kamar yadda ka yi bayani a kai?
Sosai.
To idan za ka yi waƙa takan kai wani lokaci ka fitar da ita? Tunda wannan kamar ta zo urgent ne?
Eh, gaskiya wannan wajen ne. Gaskiya idan zan saki waƙa nakan ɗauki wata 2 da ba dai gaskiya yanzu ba, nakan ɗauki wata 2 haka ko wata 1.
Mm. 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 Na'am.
Amma yanzu a dai ƙadamin da nake ciki yanzu, sati 2 nake ba ma waƙa.
Na'am. Mm.
In na ba ma waƙa, in ta tafi tana trending, sai in bata tukunna sai ta yi nisa.
Ta gama sai ka jefo wata.
Bayan mun sai yawa mun sake bidiyon ta ma, na sake bidiyon wata sai in sake wata.
Hmm.
In ta tafi viral, kafin ta gama trending ta tafi trending, sai a ƙara tafiya bidiyon. Duk dai abin da haka ake bin shi step by step.
Mai atamfa yana kiɗa sannan kuma yana waƙa. Yanzu bari mu taɓo ta ɓangaren kiɗa. A cikin waƙoƙi da suka dinga suka yi shura ko kuma in ce su aka ɗan sassan su, wace waƙa ce zan iya ce maka ka ba mu labarin wace waƙa ka taɓa yin kiɗa a kai?
Ai. Sure.
Ba mu ko ɗaya ko biyu ko uku haka.
Ok, to yanzu mu koma fannin Umar M Sharif. Kin ga kamar irin su Mariya, irin su da ce sun waƙan Umar Sharif dai su Mansur na yi kiɗa da sauransu.
To. Mm. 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 Mm.
Sannan kamar Hamisu Breaker akwai Ɗan Dako, Sirrin Zuciya, Jaruma, kiɗan Jaruma da ni na yi buga percussions ɗin kiɗan, na buga na cire mushi, muka tsaya muka yi ɗaurawa da sauransu.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Ka cire mishi abin. Mm.
To ƙarshe kuma ba dai ni na ƙarasa ba, wani ya kai producer ya ƙarasa aikin, amma dai ni na cire percussion ɗin da sauransu haka.
Mm.
To irin wayannan kiɗan na yi.
Amma duka gaba ɗaya ana taɓa wa kiɗan, ana taɓa waƙar dai, ko kuma akwai ɗaya da ya rinjaye a kai?
Gaskiya waƙa ya rinjaye kiɗan, saboda ni sai na already ma ni studio na a gida yake, ba na ma balle ma ka zo ka samu na ma kiɗa. Ni waƙoƙi na kawai nake dama, ni na koyi kiɗa ne saboda waƙoƙi na.
Ne ka dinga yi wa kanka.
Saboda yauwa wani lokaci zaka je studio ka ɗan samu ɗan matsalolin kiɗa haka da sauransu.
Mm. To gwara ka zauna kai wa kanka.
Shine yauwa, ni zan ina zama zan yi aikin da nake buƙata kawai zan yi zan ne.
Na'am.
Kamar yanzu misali kamar waƙar Baby, ina jin tone ɗin, bayan na ina Kaduna kawai na shiga studio, yauwa kawai na je na buga na fara kiɗan, na zo Kano na ƙarasa.
Na'am. Mm. Sai baka yi wata tsayawa ba, kawai sai ka shiga.
Duk dai ni aiki na ba wani yake min ba, ni nake kiɗa wa kaina. Na koya dama saboda waƙoƙina ne, in ringa samun abin da nake so a ciki.
Mm. Yanzu me zaka ce wa da a zan iya cewa sauran mawaƙa masu tasowa? Zaka ga wasu suna yin waƙa, tunda yanzu zaka ga a manhajar TikTok a waɗanda ma ba su, wanda ba su a san suna waƙa ba, za a ga a manhajar TikTok da ka zo ta bayyana su cewa ai wannan waƙa kaza ne, wannan shi yayi waƙa kaza.
Eh.
Shin me zaka iya cewa ko kuma wani irin kira zaka yi da shawarwari akan waɗanda suke yin waƙa da wasu kalmomi?
Eh to gaskiya misali yanzu bari in dawo miki fannin TikTok.
Mm.
Kin san komai aka ce zamani zamani zamani, yauwa.
Mm.
To yanzu most especially mawaƙa, za ki ga idan mawaƙi ya aka san waƙan shi a TikTok irin ta tafi viral, ta yi trending, za ki ga jama'a gari ma suna neman wannan full ɗin waƙan.
Na'am. Mm.
To yanzu kuma irin zamanin da ya zo kenan.
Mm. Mm.
Za ki ga in kai waƙa ta tafi viral a TikTok, to za ki ga yawanci mutane suke TikTok za su dinga neman ta a gari gari. Ki ga to waƙa ta tashi ta tashi. To wani da yawa masu mawaƙa TikTok ta yi sanadiyyar ɗaukakan su.
Mm.
Da yawa mu ma ɗaya daga ciki irin wasu ba su sa full ɗin waƙan gaba ɗaya, sukan ɗan yanki wani guri ne su saka.
Wasu ba sa sa full ɗin waƙar gabaki ɗaya. Mm.
To in ya tafi viral Sai ki ga an saki full ɗin kuma an fara neman sa haka da sauransu.
Mm.
To amma kuma ba wai ƙoƙarin da zaka yi ka yi ko abu ko ka dage lalle ka dage ka taɓa ƙulo kaza, duk ba shi ba ne saka, duk Allah ne yake wannan lamarin.
Mm. Mm. Mm.
Saboda wani ma daban da ya je bai taɓa yi waƙa ba ya shiga studio yi kuma ya saka ki ta amsu, duk dai irin wannan abun na wato duk Allah ne ke, amma dai ka yi mai kyau, abun da sani kenan.
Ta amsu. Mm. Na'am. Kuma ka faɗi ka tsaftace kalmarka.
Yawa ka tsabtace kalamanka, abun da zaka san zaka yi idan ka san.
Wane ne ubangidanka? Ma'ana wane ne allon kwaikwayonka?
Allah Ubangida na Umar M Sharif ne, kowa duk an sani ma.
Eh, duk waƙoƙin ku kuna yi iri ɗaya ne ko kuma yaya, ko kowanne yana da nashi a concept ɗin?
Shi ne. Eh, gaskiya waƙoƙi da yawa dai in ka ji zaka ce kawai kana san gidan Umar na fito.
Mm.
Wasu haka ka san ina da ton ina ni ma nawa.
Mm. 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 Ba ka iya jujjuya irin kamar a yau a jika da wannan sabon salon, wancan gobe a jika da wancan salon?
A ni duk ina yi wani sosai ma, zan iya maka salo in na ma yau gobe ka ji bata ma yi kala ka rasa irin da haka, ni ina da wannan abun.
Mm. A ce a mai atamfa ne wannan ko kuma ba shi ba ne yayi, ai ta dai tunani kai ne kai ko ba kai Na'am.
Eh, yawa ai misali kamar yadda na gaya miki, ai waƙar da ne ta Baby ta yi bamban da waƙoƙina in yawa sosai ma, in da ki ɗauko waƙoƙina kika sa za ki ce ta ba ma ton ɗin ba ma ɗaya ba ne kwata kwata ma, irin salon ma wani ƙwaƙulo salo na yi na ƙirƙirar ɗin wani abu.
Mm. Wato ta canza akalar waƙoƙinka ma gaba ɗaya. Na'am. Mm.
Na ga zamani yadda ake yi, to bari in yi wani abu magani kowa zai yi, sai ne abin irin ban ma ɗauke shi serious ba gaskiya, dan ina yawan ɓata lokaci ma waƙa kiɗa, in wuni in kwana iwa ina ta abu, amma ita wannan a lokaci aka yi amshin haka haka haka.
Mm. Na'am. Mm.
Da na saka ta a TikTok, washe gari kafin tashi ko na tashi na ga sama da mutane 10,000 sun yi challenge, ce kai, sai na koma studio sai na buɗe ta kawai, aka sa komai zama sabo a ciki.
Mm. Sai kaga an kalla da yawa. Mm. To yanzu mai atamfa, kamar misali idan za ka fitar da waƙarka, takan kai kwana nawa ka fitar da ita?
Audio?
Mm.
Eh to gaskiya yanzu da wuri nake sake biyu waƙoƙi.
Na'am.
Gaskiya ba na riƙe waƙa.
Mm.
Sati 2 nake ba su, wata ɗaya.
Mm.
Haka in waƙa ta tafi viral to shine zan batta mata ta yin trending tukuna ina ƙara tallata ta, amma in waƙa haka dai ina wannan ina wa wasu a studio ina gama wannan sai in sako wata, haka nake.
Mm. Mm. Banda Umar M. Sharif, akwai wani wanda kake tunanin nan za ku yi kwalabo da shi a nan gaba ko kuma an yi a baya?
Eh to gaskiya Umar M Sharif ne kawai na taɓa yin featuring ɗin shi duk cikin manyan mawaƙan nan, amma dai da yiwuwar za mu iya saki wasu waƙoƙi da wasu manyan mawaƙan insha Allah kwanan nan.
Mm. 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 To ga tambaya ta ƙarshe kafin mu naɗa tabarmar shirin.
Eh.
An taɓa yaudarar ka?
Kai.
Na ɗaure ka da jijiyoyi. Eh.
Bari ma in gyara zama tab.
Ka ce akwai bayanai sosai.
Eh. Yaudara.
Mm. An taɓa yaudarar ka? Kada saka ka kuka masu kallo.
Ai kuka ba sai ka ce ba namiji ba.
To masha Allah, masu kallo duka duka da kun ji yadda tattaunawa mu ta kasance tare da mai atamfa, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu.
Ba wani.
Da wannan za mu naɗa tabarmar shirin namu na wannan lokacin a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirye-shiryen ya zo muku akan akwatunan talabijin ɗinku, da wannan muke cewa ku huta lafiya, ma'asala. To ƙaraso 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 wannan waƙa ta Baby, sannan kuma ga waƙa jin daɗi, bismillah. Bari mu ji wannan ya aka yi asali kai wannan waƙa ta Baby, me ma ya ja ra'ayinka akan wannan waƙa ta Baby?
Waƙar Baby?
Eh.
To abin da ja a ai zan faɗa miki abin da saka ne waƙar wato
Ga na saka ka tunani. Yanzu zuwa za ka yi ka bamu labarin yaudarar da.
ya bace bari na
We don't finish? Yeah? Okay.
ai ai bata bari bace bari na buɗe maganan ba.
Okay, yes. I can retake the closing. I can retake the closing so that I can put out item.
Ya kika yi disconnecting ina.
Ah, da magwara ne suka shi kai ba na zo faɗa. Okay.